DW ra'ayin malamai.
Yanzu haka kalaman da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana na nuna cewar ƙasashen Afirka sun butulce masu duk da irin tallafin da Faransan ta baiwa ƙasashen domin yaƙi da ta'addanci na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a. Wannan furci ya biyo bayan sanar katse hudda ta sojoji da wasu ƙasashen renon Faransa suka yi, a ciki har da waɗanda aka yi tsammanin ba za su iya raba gari ba da Faransa, wato Cote d'Ivoire. Shin yaya makomar hudda tsakanin Faransa da ƙasashen na Afirka da aka kwashe kusan shekaru 60 ana yi za ta kasance a nan gaba? Ya kuma ma'amala za ta kasance tsakanin ƙasashen da ita Faransa da ta yi masu mulkin mallaka? Wannan shine maudu'inmu na shirinmu na yau na ra'ayin malamai, waɗanda muka gayyato don tattaunawa da su ta wayar tarho. Akwai Sani Rufa'i, wani mai yin sharhi akan al'amuran tsaro daga jamhuriyar Nijar. Akwai Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a jami'ar jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, kana mai sharhi akan al'amura. Sannan akwai Cangaca Lumbo Sherif, mai fafutukar kare demokradiyya da ke zaune a Faransa. Sai kuma Ibrahim Namaiwa, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soji a jamhuriyar Nijar. Ni kuma ni ne Abdurrahman Hassan nake muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci. Malamai, barkanmu da warhaka, kuma muna maku matuƙar godiya da ku amince a tattauna da ku a cikin wannan shiri.
Barka ka ne mana.
To madalla. To Sani Rufa'i, zan zo gare ka. Takamaimai menene yasa kake ganin ƙasashe da dama na Afirka na ƙoƙarin raba gari da Faransa, musamman ma a baya bayan nan waɗanda ake tsammanin suna tare sosai fiye da shekaru 60, wato Cote d'Ivoire?
To wannan abu da yake yana wakana, ana iya abu ne wanda ya ɗauko asali a tarihi. Sai dai a cikin wannan shekarun kalaman da wasu halayya ta shugaban su na yanzu ya ƙara azarfafa abin. Amma ka ɗauka tarihi, kaga ai Ingila ta ma ƙasashe da yawa mulkin mallaka, kusan rabi na ƙasashen Afirka ita ta musu mulkin mallaka. Amma kaga bata na ce ba cewa ta ajiye sojanta a nan, duk da ke tsarin nasu ba ɗaya ba ne.
Menene dalilin nacewar dole sai sojojin Faransa sun zauna a ƙasashen Afirka?
A yau dalilin shine abubuwan da marubuta da yawa da 'yan gwagwarmaya da yawa na ƙasashen Afirka kamar su Patrice Lumumba suka faɗi, shine cewa mulkin mallakar a takarda ya ƙare, amma a zahiri bai ƙare ba, saboda wannan ƙasashen sun ci gaba da mallakar ƙasashen da suka ce sun ba 'yanci ta wata hanya. Wuri shi ne dalilin, amma ba shi ba, ƙasashe da yawa da suka yi mulkin Afirka mulkin mallaka ba su ajiye ba soja. Ita Faransa ita kaɗai ce ta ci gaba da yanzu ana nan. Kuma shi shugaba Macron da ya zo ya ta kwaɓo ta, in kuna ta ne, a 2015 ya kirayi shugabanni guda biyar na yankin Sahel wanda ake yan ƙasashen wannan jiya suka kamar cin mutunci ne. Ya ce musu ko su zo da kansu tabbata su ce su suka so horon shi ta zamana. Kuma bayan shi hallo yanzu a cikin kwanukan nan hallo ya yi ta yin manganu wanda ake ga wulaƙanta Afirka ne, kamar yanzu abin da ya yi a jami'ar Burkina Faso, ya wulaƙanta shugabansu. To wani abubuwan ne da kalaman shi suka ƙara zafa abin ya zama to yanzu kuma da wasu ƙasashe hallo, inda yanayin ya sauya, wasu manyan ƙasashe da suka shigo cikin fagen siyasa Afirka kamar su China, su Turkiya, su Rasha, wanda ya sa wayannan ƙasashe yanzu san suna da damar su sauya abokan hulɗar su ba tare da sun shiga wata barazana ba irin tara na hambare su.
To amma maganar da ake ai suna taimaka ma ƙasashen Afirka da dama. Idan ka ɗauka Mali, wani lokaci da 'yan tawaye masu jihadi sun ƙwace ƙasar, sannan shi kanshi Laurent Gbagbo, in ba dan wato a Faransan ba da ba zai sauka daga kan mulki ba. Haka a ƙasashen sauran Afirka suna taimaka ma jama'a, suna taimaka ma shugabanni kan kasafin kuɗi da sauransu dai. Ba za a ga cewa ba wani babban rishi ne za a yi.
To kaga wannan hujjojin zaman da za a yi mulkin mallaka ma su ne aka hawa. A karkata mun kawo muku ci gaba, aka yi ta gori, mu muka yi kaza, mun zo mu kawo muku waye ya kai da sauransu. Amma daga gefe guda kuma Hallo ya zamanto ana azurba wata wuta. Yanzu ka ɗauka, in ka ɗauki misali ta ƙasar Mali, sun zo sun cici Mali, yowa kawo kunno wutar. Ka ɗauka harin da suka kai ma Libya suka hambare Gaddafi, shi da gaba ɗaya jawo abin da ya ka hal'yan tawaye suka yi barazanar za su shiga Bamakokin. Haka ƙasashe da yawa da suke cewa sun taimaka ma, in kai lissafi abin da suke kwasa ta gehe, kamar mu misalin mu Nijar, ƙasar da take da ma'adanai wanda shine mafi muhimmanci an yi tufaki a duniya kamar uranium, shekara duk aka zo raskona ta aiki ita ce ta kuta, ita ce ta ƙarshe, banda wasu ƙalubale da yawa da take fama. Kenan wannan kaga wannan ɗan taimakon nasu da suke yi ba zai zama hujja ba kuma ya zamanto dole sai an girke soja. Ana iya hulɗa a ƙasa da ƙasa, amma ba dole ba sai an girke soja, musamman ma soja in ya zamanto abin da suka zo su yin ba a ganin sakamakon mutane akasari bisa ga biyan bukatu.
Farfesa Tukur Abdulkadir, tsarin wato ƙasashen renon Ingila da waɗanda Portugal ta yi wa mulkin mallaka da Spain ya bambanta sosai da na Faransa. Kuma irin shishigin da Faransa ke yi a cikin sauran ƙasashe su ba sa yi. To amma kuma a baya-bayan nan ana ganin cewa wato ita Faransar na ƙoƙarin rungumar ƙasashe na renon Ingila, har an ji wani kuskus da suka yi da shugaban Najeriya. Wannan yana nufin watakila su mai da hankali can?
Ina ganin sai dai a ce su yaudari kansu kawai, saboda idan har za su samu naƙasu da suke ci gaba da fuskanta a ƙasashe na Afirka ta Yamma da suka yi ma mulkin mallaka, kuma suka Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe suka juya ma tsarin mulkin mallaka baya, yanzu suka bijire suka tada ƙayar baya, ba ni tsammanin za su samu karɓuwa a ƙasashen da ƙasar Birtaniya ta yi ma mulkin mallaka. Domin kuwa matsalolin da suke addabar waɗannan ƙasashe da yawa ya fi ƙarfin rawar da Faransa za ta iya taka wai har ta samu tagomashi. Domin kuwa yanayin siyasa da zamantakewa da ɓangaranci da ƙabilanci da ɓangaren maganganun bambancin addini suna da tasiri a wasu ƙasashen da Birtaniya ta yi mulkin mallaka, a ƙasa kamar Najeriya. Saboda haka gaskiya sai dai Faransa ta yaudari kanta ko kuma masu mulkin ƙasa in har da gaske ne a Najeriya su ɓata lokacinsu. Amma a wannan ƙarni na 21, ƙasashen da ba su kai Najeriya ba ko ta wajen yawan jama'a ko ta yawan arziki sun yanta kansu, sun yi ma kansu kiyamun laili, ba ni tsammanin Najeriya za ta tsunduma cikin wannan bala'i. Kuma matan da shugabannin sun furta cewa ba za su bari Faransa ta girke sojojinta a Najeriya ba. A ina ganin wannan ma ya ansa ta iya samun ta goma shi a wasu harkoki na kasuwanci, kuma shi da ma tsari na demokaradiyya kwata-kwata dai kamar tsari irin na Najeriya kaga shekara 8 ne, ko dai shugaban ƙasa shekara 4 ko shekara 8. Saboda haka duk wani abu da za a yi, in dai kai za a yi maimaita abin da aka yi a yankunan Afirka ta yamma da aka yi mulkin mallaka da Faransa ta yi mulkin bakin mulkin mallaka, to gaskiya ba za a kai ga gaci ba.
Ibrahim Namaiwa, kana ɗaya daga cikin 'yan fafatuka a Nijar. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen IAS da sojoji ke mulki, kuma da yawa ƙungiyoyi da dama na ta goyon bayan mulki na sojin. Shin kana ganin dama cewa akwai ƙasashe da dama na Afirka waɗanda suna cikin zaman sun gaji da zaman hulɗa da Faranshi sai da sauran ƙasashe suka yi sannan suka buɗe masa hanya?
To lalle ko da yake akwai matsaloli kaɗan waɗanda suka shahi yanayi na rayuwa ta su shugabannin ƙasashen da suke yawancinsu sun yi da son su ci gaba da halaƙa da wata hulɗa wadda take da alamu na bauta ƙarƙashin shugabannin ƙasar Faransa. Lalle ina ga shi ma wannan abun ba ya yi tasiri ba, ba ya ja lokaci ba. Ina ga an zo ƙarshen abun, tunda duk inda ka diba al'ummomi na ƙasashe dukansu yunkurinsu da fafutukar da suke ita ce ta ganin cewa an raba kaya, ƙasashen su sun raba kaya da ƙasar Faransa. To cikin wanga tafiyar da ake ciki,
Wato kenan a ganin ka shi mulkin na soja na wannan yunkuri da suka yi shine mafi a'ala, mafi mafita ga ƙasashen.
eh, ƙwarai ko, wannan shine mahi a'ala, tunda in ba a samu irin wannan karɓar mulki ba daga hannun soja, amma ba kowane soja ba, mulki wanda sojoji ne suka karɓi mulki, amma su ma ya zamanto sojoji ne waɗanda ke da kishi na hudda ƙasashensu daga cikin ƙangi na bauta da na ƙangi na Na zalunci da ƙasar Faransa ta yi zaman yi muna.
Wasu daga cikin sojojin ƙasashen nan na ƙoƙarin ba da mulki ga farar hula a koma demokradiyya.
Nice wata demokradiyyar, ai ita demokradiyya aka ce mulki ne na al'umma da amfanin al'umma tare kuma da al'umma ko. Yo, in aka kalla nan ga su wannan sojan da suka ɗauki mulki, ai duka yawancin su in ka diba al'umma ce take hutuwa take cewa ta yarda ta gamsu da mulkin da suke gai, saboda wannan sojojin sun nuna ma al'umma ashe ana iya mulki, a yi ma al'umma duka abin da ya kamata, a yi tattalin arziki, a yi kiwon lahiya, a yi yaƙi da ta'addanci, a maido kwanciyar hankali ashe cikin takaitaccen lokaci.
Ba buƙatar yin demokuraɗiyya.
To lalle abubuwan da aka nuna ma al'umma cewa demokradiyya ta kai iya kawo shi, nuna a ƙasashenmu al'umma ta gane cewa demokradiyya bata kawo shi ba, sai da soja suka karɓi mulki sa'annan suke ga yin shi, suke ga kawo ma al'umma sauƙi cikin yanayinsu na rayuwa, tattalin arziki, kiwon lafiya da sauransu duka ana gani. To kenan tunda demokradiyya an ka ce dan ga abun da yasa ake yi son ta, kuma ta kasa ta yi haka nan kin mulkin horon hula ƙarƙashin demokradiyya sun kasa yi haka nan kin, sai da waɗanda suka zo ake nan suke nan suna yin shi kenan. Ka gani nan ga akwai buƙata ta mutane su yi karatun ta su gano cewa idan ma demokradiyyar za a yi, to a bari waɗanda sojojin da suka zo tun da ma'ilmanta ne kuma suna tare da farar hula ma'ilmanta, su a bari su tsaro demokradiyyar wadda take ita ce za ta ci gaba da aiki don saboda ta ci gaba ta ba dama a ci gaba da yi ma al'umma aikin da zai hudda al'umma cikin matsaloli.
Canga Sharif Chalimbo, shugabanni na ƙasar Faransa tun daga lokacin mulki na Pompidou har zuwa François Mitterrand har zuwa kawo yau mulkin Macron, kusan haƙida ɗaya ke gare su cewar da zaran sun ga an taɓa wato 'yan taras ɗin Faransa, to za su nemi su kawo ruɗami a cikin ƙasar kamar yadda ake bayyanawa. Shin ta wace hanyoyi suke dama lissafi ga ƙasashen da suke ƙoƙarin su taɓa 'yan taras ɗin su 'yan tare?
Na gode da wagga gaitar kuma Malam Abdulrahman, kuma da farko ku bani dama a matsayin mai kishin Afirka in yi Allah wadai da su baki daga shi shugaba Emmanuel Macron, saboda irin wannan kalamai nasa su suke jawo wa shugabanninmu na Afirka masu hulɗa da ƙasar tasa ana musu kakkausar suka daga mu talakawa. Asali na dai babu godiya ko wani batun butulci tsakanin ƙasar Faransa da ta reni ƙasashen mu kamar Nijar ko kuma zantan godiya, saboda kafin ta Faransa ta mu gata, mu muka zo muka yaƙi kuma muka yaƙi shi wannan Adolf Hitler. To wannan ba shi ba ne batun. In kun ɗauka kamar ni a matsayina na ɗan fafutukar da buƙata, sai in ce kawai mu ba shugabanninmu na Afirka Allah wadai da halayar su na banzantar da ƙasashen namu kawai don su kare wasu ko wata karagar mulki ko kuma wani cimma wasu muradansu. Saboda kuka ɗauka Faransa ba ita take zawa ba ta yi aika-aika ƙasar mu. Baƙaƙe dai mu 'yan Niger, 'yan Mali, 'yan Najeriya da mu ne ake haɗa baki a yi wani abubuwa. In kun ka ɗauka a yanzu a zaman da muke muku, su kansu wannan sojoji da suka zo a Niger, na nan wai ya ce wagga ya cewa su makale su kusan wani inda aka ce mai ya karkata san bakin su ke karkata. Ya za a yi ka gama mulkin farar kula da mulkin soja? Yanzu kuka ɗauka wani sojojin da ware ɗan da suka ɗauki juyin mulki, suka yi juyin mulki, sun nemi goyon baya ta ƙasar Faransa da bata ba su goyon baya ba, kenan yanzu kuma shi kenan sai suke amfani da ita suna farfaganci. Mu ba kare ƙasar Faransa, amma ya kamata shugabannin mu su tashi daga barci. Shi kanshi Emmanuel Macron da yan magana ne da sunan intérêt na Faransa ba da sunan kanshi ba. Dan mu shugabannin mu ba su duba su gani mu me muke so, me ƙasashen mu suke so, menene za mu ƙasashen mu, mu bar barace barace, mu bar ganin cewa wata ƙasa za ta zama mu uwar gida za ta kare mu ko wani abu. Shine magana a yanzu.
Tanga, kana ji na? Faransa ta yi wato akwai matakai da ta ɗauka kan ƙasashe na AES na cire masa tallafin kuɗi a cikin kasafi, sannan ƙungiyoyi na agaji da dama za su fice, sun soke wannan. Misali, Cote d'Ivoire da Senegal da Chadi za su iya ɗaukar wani mataki irin wannan a kansu na Mai da martani?
Su ita Faransa ko kuma ita
Faransa ne, ita Faransa nake nihi.
To wani abu da ban gane ba ma, ya za a yi ƙasa mai cikakken inci ta dogara da taimakon wata ƙasa, ƙasar wurin da kowa sun cewa ita kanta interest da take karewa. Mu a nan ƙasar Faransa muke, ni kullum ina faɗa ina ƙarawa, inda mu mun zo mu ce ba mu yarda ba a nan ƙasar su, in aka mun ba daidai mu ce ba mu yarda ba, me zai hana su shugabanninmu da suke can suke mulkin ƙasar mu suke da goyon bayan talakawa su yi mursisi su ce a su ba su yarda ba? Ni abin da ke kalme mana kai, wai su wannan ƙasashen na AES, Niger ɗin da take ƙasata da Mali da Burkina Faso, in kun ci da hulɗa da ƙasar Faransa, miye to mi amfanin ofisoshin jakadodi namu ambasad da suke nan a buɗe? Sai mu ce to inda ku kun tafi kumar ƙasar mu, mu ma mun riye mun tafi.
Amma yana maganar cewa ba maganar dawo da mulkin farar hula saboda jama'a na son sojojin sun ceci ƙasar kuma sun samar da ita, sun samar mata da 'yanci.
Da Allah ba Abraman, da Allah wannan batu ina jin nauyin manyan maiwa, amma wannan zance ne na yarinta, na rashin sanin ma mutane suke yi. Ya za gama mulkin farar hula da mulkin soja? Su kansu sojojin a yanzu inda suka dabarta ƙasar ba sa fatan cewa su ƙara ta shekara guda.
Farfesa Tukur Abdulkadir, zan koma wurinka. Shekaran jiya, ko kuma in ce jiya, an samu matsala a ƙasar Chadi na wani hari da aka kai. Shugaban a maganar da yake ya ce dama ya san za a rina game da irin yadda suka fijire ma ƙasar Faransa. Me kace karantawa takamaimai game da wannan al'amari?
A taƙaice dai yana nuni ne da cewa kanwawar gamin ita ce Faransa. Bisa baƙin cikin da take fuskanta ko take ciki yanzu na koran kare da aka yi mata daga Chadi da kuma sauran ƙasashe na Afirka ta Yamma, yana da tabbacin cewa za ta yi duk abin da za ta iya yi wajen yi ma ƙasar kafan angulu, wajen haɗa kai da 'yan ina da kisa, wajen tabbatar da cewa ƙasar bata zauna da kafafunta ba, da kuma ci gaba da tarwatsa zaman lafiya da kuma ci da kwanciyar hankali na wannan ƙasa.
Amma farfesa, wannan ai duk zargi ne tunda ba a samu zahiri ba tabbas cewa an kama su dumu-dumu suna shirya ta da hankali ko fitina a cikin wata ƙasa?
Eh, akwai. Ai ba yau ne manyan ƙasashen yammacin Turai aka san su da taka rawa wajen haddasa fitintunu a ƙasashe masu tasowa ba, ko a Afirka ko a Latin Amurka ko a Asiya ba. Saboda haka dan idan ƙasa kamar Chad, in aka yi la'akari da alaƙa da take da shi na kasancewar shugabanninta da 'yan amshin shatan Faransa da yammacin Turai, yau aka samu shugaban da ya jajirce kuma ya fito fili wannan furuci, ba inda za a yi ka zo ka ce ba haka ba, zai yiwu ba. Ba a da hujja, ba a bayyana hujjoji ba, amma ba abin mamaki ba ne ba in aka yi la'akari da irin rawar da Amurka da sauran da Burtaniya da Faransa suka taka a abubuwa da yawa da ya faru a ƙasashen duniya. Ko a Najeriya akwai juyin mulki da aka yi a baya wanda aka zargi Burtaniya da ruwa da tsaki a wannan.
Mai sauraron ka yayi mamaki, Faransa ba sojoji, na ce mai sauraron ka zai mamaki, Faransa ba ta cikin ƙasar, sojojin ta ba sana, amma kuma ta yaya za su zo su yi wani juyin mulki ko su tadar da fitina ko kuma za su yi kutse ne cikin sojojin ƙasar?
Yanzu akwai alƙaluma da yawa da suke ake da su na rawan da waɗa manyan ƙasashe na duniya suke takawa na haddasa fitintunu ta harkar farfaganda da wasu ƙungiyoyi nasu ma waɗanda ake kira ƙungiyoyi masu zaman kansu, alhali kuma ƙungiyoyi ne waɗanda da bazar ƙungiyoyi na leƙen asirin ƙasashen waje na irin su Faransa, su Burtaniya da su Amurka suke yi. Waɗannan ƙungiyoyi suna da hanyoyin da suke samun kuɗaɗe, suna da hanyoyi na farfaganda. Wannan al'amura yana faruwa a ƙasashe ba kawai ƙasar Chad ba. A sauran yankuna akwai zargi da yawa a irin ƙasashe irin su Venezuela, irin su Cuba, irin su Nicaragua, irin su Iran. Da yawa ƙungiyoyi da yawa waɗanda yake da bazar waɗannan hukumomi na leƙen asirin ƙasa suke yi. Kuma ko yanzu misali birgimar da ya faru a Syria da kuma kifar da gwamnatin Bashar Assad, ai ba wai sojojin manyan ƙasashe ne suka shigo ba, ko Turkiyya misali ko Isra'ila ba, amma kuma kowa ya san rawan da waɗannan manyan ƙasashe suka taka, musamman Turkiyya da Isra'ila misali da Amurka, wajen kawo ƙarshen gwamnatinsa. Saboda haka baka buƙatar ka ce ai sojojin Faransa ba sa nan ba, ko da sojojin Faransa ba sa nan, amma suna da ƙungiyoyi na leƙen asiri, sannan suna da ƙungiyoyi na 'yan ina da kisa waɗanda kowa ya san. Wani cikin wanda muke sharhi yanzu tare yake magana rawan da Faransa ta taka wajen kifar da gwamnatin tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi.
Kuma kowa ya san gudunmawar da rusa gwamnatinsa ta yi wajen tsunduma yankin Sahel kuma yankin Afirka ta Yamma gaba ɗaya cikin bala'i. Kada mu manta har ƙungiyoyi na ina da kisa da ke Gabas Tsakiya da yawa yau suna da rassa a Afirka ta Yamma. Saboda haka ba abin mamaki bane ba, kuma an saba yin wannan. Na baka misali da zargin da aka yi wa Burtaniya lokacin da aka yi jin mulki da yunkurin jin mulkin da ya kashe tsohon shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad a Najeriya. Saboda haka ba wani abin mamaki bane ba, kuma da yawa mutane masharhanta suna zaton abubuwa da yawa za su biyo bayan haka, tunda ba burin Faransa ne ta ga zaman lafiya wanzu a ƙasashen da tema mulkin mallaka ba. Ni kalmar reno ban yarda da ita ba ne, ba reno mulkin mallaka ba reno bane ba. An yi amfani da ƙarfin bindiga ne aka yi mutane kisan kiyashi, aka bautar da su, aka tozarta su, aka kashe na kashewa, aka kuma ci gaba da ɗibar dukiyarsu.
A ƙarshe, Sani Rufa'i, ya kace ga za ta kasance hudda kenan tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashe? Akwai yiwuwar wata ran su dawo ko shi kenan ba wani batun dawo wasu, ko sun dawo za a yaƙe su?
To a gaggauta kan amsa maka da wannan, bari komo kan abin da ɗan uwa Ibrahim na Maiwa ya waɗi na cewa mulkin soji ya fi demokaradiyya. Muhawarar ba na bane take, ita demokaradiyya ce yanayin da ake tsarinta a ƙasashen mu take zazzaɓi. In kai lissafi ƙasashen da demokaradiyya ba ta fama da rashin lafiya, kaga ai ba a samu wannan matsala. Yanzu ba kwanan nan ba Ghana suka zo suka sauya gwamnati cikin laluma, haka Senegal. Ƙasashen mu wa'annan duka da gani, da Niger da Burkina Faso da Mali, wani abu ya wakana ne saboda a wani lokaci demokuraɗiyya tana fama da mugun zazzaɓi. Misali ɗaya zan baka a Niger. Zaɓe aka zo aka yi, ɗan takarar babban ɗan adawal yana gidan kaso aka kare zaɓen, wanda ya zo na biyu. Ka gani haka ita ma Mali, IBK wannan wanda aka hambare, lokacin da aka yi kowa san ba zaɓe bane aka yi, ka tobara ce aka yi ta yi. To haka ƙasashen mu, haka a Niger kowa yana gani da ƙarfin tsiya. Misali tun ana shekara 3 a yi zaɓe, Muhammadu Yusuf ya zo ya tsere Bazoum, ya hana ma demokaradiyyar misali a cikin PNDS tarayya, kamar tarayya ta zaɓi shugabanta, da ƙarfin tsiya ce kure shi zai takara. Kuma Macron ya zo ya yi ziyara a Niger, ya tsaya ya ce ba shi yadda ka san a zamanin mulkin baya da aka yi, ya ce shi ne misali ga ƙasashen duniya, babu ya ba shi lambar yabo. To kaga taka horon shi tana kallo wannan ƙasashen aka riga murɗiya demokradiyya.
Wannan ya sa kenan jama'a sun gaji da mulkin na demokuraɗiyya kake nufi ko me?
Shi ne ya sa mutane mulkin da ba mutane tsarin demokuraɗiyya ne yake fama da rashin lafiya a wasu ƙasashe. Kuma wannan shi ne yake nuna maka cewa su kansu sojan ƙalubale ne a gaban su. Kan su ga goyon baya da jama'a suka ba su akan wani abu ya zama to wata hanya ce na su masu raka halayya irin ta wayancin shugabannin na demokuraɗiyya da suka raka yi. Don ka zo nan cikin birnin Yamai duka gaba ɗaya duka gine-gine na arziki duka na wayannan shugabanni ne wanda ake ce an zaɓa cikin demokuraɗiyya.
Kana nufin cewa in za su yi almundahana to su ba su kuka da kansu?
Su ba su kuka da kansu ƙwarai ko, saboda kan su ga ko mutane yanzu gaba ɗaya suna goya musu baya, suna bin gaba ɗaya abin da suke so. Wannan ƙalubale ne na siyo wa mutane aiki, musamman barakala da aka raka yi a zamanin demokuraɗiyyar, ko kuma jita-jita da aka ware huɗu yanzu cewa wasu suna yi daga cikin su, ya zama to wannan abin sun daƙile shi tun daga yanzu. Yanzu mu komo kan ita tambayar da kai na cewa makomar mu'amalar Faransa da ƙasashen. Yau ai mauki misalin ƙasar Vietnam da ƙasar Amurka. Duk mutanen da Amurka ta hallaka a ƙasar Vietnam. Amma wannan bai hana ba yanzu Vietnam ta zo tana hulɗa da Amurka. Makamin nukiliya Amurka ta jefa ma Japan, yanzu suna hulɗa. Wannan bai ma mamaki wata ran a zo a zamna da Faransa. Ai al'ummar Nijar ba mutanen Faransa bane suka tsana. Halayyar gwamnatin Faransa ce da take yi shi ne sa wayannan ƙasashen ake famar su. Kenan aka zo aka zamna, ya zama to kowa ya san a wani tsari za a tafi, ba a tahiya ba ce na kai ka mallake ni ko arziki na. Aka zo kowa zai girmama kowa, ba wani wanda zai ce wata ranar Faransa ba za ta dawo ba. Musamman ma mun raba duk da mulkin mallaka da tamu, akwai abubuwa da yawa na tarihi da muke tare, muna amfani da harshen Faransa har yanzu da abubuwa da sauransu. Akwai 'yan Nijar da yawa a Faransa da suke zaman su. Kenan ba wanda zai ce Faransa wata ba sa zo ba ta kulla hulɗa da wayannan ƙasashen, amma dole he gwamnatin Faransa ta sake kwata-kwata tsarin ta na mu'amalar ƙasashen Afirka. Kuma na san ba da wannan gwamnatin ba ta Macron za a iya yi shi. He wata gwamnati ce wanda za ta san mutuncin ƙasashen Afirka, za ta girmama su, ba walakanci ba da za a zo a yi na gori da sauransu.
An muku kaza, an muku likita, an yi wane ne.
To madalla, to masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Kamar yadda aka yi la'akari, waɗanda muka tattauna da su akwai Sani Rufai, ƙwararre akan sha'anin wato tsaro da ke yin sharhi a kan al'amura. Akwai kuma Farfesa Tukur Abdulkadir, mai yin fashin baƙi akan al'amuran siyasa a tarayyar Najeriya. Sannan akwai Canga Chalumbo Sherif, mai rajin kare demokuraɗiyya da ke zaune a Faransa, da kuma na mai Ibrahim, ɗan fafutuka mai goyon bayan mulki na soji a Nijar. A madadin su ne Abdurrahman Hassan nake ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.